Fa wata sabuwa yanzu-yanzu 'yan bindiga sun kai wani mummunan hari a garin Doma wanda yake jihar Katsina, bayan an yi sulhu da su a kwanakin baya. Lokacin da aka ga 'yan bindiga sun shigo wannan gari, lallai ana tunanin sun zo saye-sayen kayan abinci ne, ba wai sun kawo hari ba kamar yadda suka saba. Amma kuma kwatsam sai suka mamayi 'yan wannan gari bayan sun gama saye-sayen abin da za su saya. Take yanke aka ji sun fara harbe-harbe, wanda kuma duk wanda ya yi yunƙurin gudu take yanke za su kashe shi. Sannan wasu kuma su kama su su ɗaure hannuwansu ta baya, su kai su wajen gari su harbe su. To ana cikin haka lallai an yi yunƙurin kira musu 'yan sanda domin lallai su zo su yi maganin waɗannan mahara. To amma kuma kafin 'yan sanda su zo, lallai wannan 'yan ta'adda sun kwashe inasu inasu sun bar wannan gari, wanda kuma daga baya lokacin da 'yan sanda suka shigo wannan ƙauye, yanzu haka sun kwashi sama da mutum 20 wanda gaba ɗayansu gawawwaki ne, inda suka ce lallai za a je asibiti domin a tabbatar da idan sun mutu shikenan a dawo da su a yi musu sallar jana'iza, in kuma akwai wanda suke saura domin a tabbatar da cewar an kula da lafiyansu. Kuma daga baya 'yan sanda sun ce lallai za a zo a ci gaba da bincike domin gano daga inda 'yan ta'addan nan suka zo. Abin da zai baka haushi shine ko da wani lokaci wannan 'yan ta'adda in sun zo sun irin wannan aika-aika, lallai za a ce za a gudanar da bincike domin a gano dalilin da yasa suka zo suka yi wannan aika-aika. To amma kuma za a ga in an yi binciken, ko da an gano inda wannan 'yan ta'adda suke, ba mu iya tunkarar wannan guri da sunan zai je ya kamo su, domin dai an san irin manya-manyan makaman da suke riƙewa mafi yawanci ya fi na 'yan sanda, kuma sannan ya fi na sojoji. To shi yasa kake ganin tunkarar su yake da matuƙar wahala ko da an riga an gano inda suke. To amma kuma sai ga kai tsaye ba za a iya zuwa wannan guri ba, domin duk wanda ya kuskura ya je wannan guri lallai za a ga tafiyansa, to amma kuma ba za a ga dawowansa ba. Domin idan ba ku manta ba, lokacin da shugaban 'yan bindiga Shekau ya tashi a jihar Borno, haka za a ga daga nan arewacin Najeriya motar sojoji an ɗauki mutum 500 ko mutum 1000 an kai su Maiduguri, amma gaba ɗaya in suka je za ka ga ko ɗaya ba zai dawo ba, babu motar, ba mutanen da ke cikin motar, gaba ɗaya Shekau ya halaka su. Haka ya dinga wannan ta'addanci. Amma kuma yake lalle Allah bai kaddara Shekau zai tsawon kwana a ƙasar nan tamu Najeriya ba, sai Allah ya kawo mana sauƙi cikin wani ƙanƙanin lokaci. Take yanke shi kan Shekau cikin mayaransa sai aka samu rabo kai, inda a ƙarshe suka kama shi suka kashe shi. Shine babban sauƙin da muka samu a wannan lokaci a arewacin Najeriya. Amma inda ba don haka ba, Shekau irin ɓarnar da zai a ƙasar nan lalle babu wanda ya san iyakarta, domin kowa san cewa shi da bama-bamai yake yawo, kuma haka yaransa da bama-bamai suke yawo, inda in sun je sun taru, inda sun samu inda aka taru ana yin sallar juma'a a wannan guri su jefa bama-bamai, sannan in sun je sun ga taron ɗaurin aure su jefa bama-bamai, sannan in sun je sun ga taron kasuwa haka suke su jefa bama-bamai, su dan kama mutane suna kashewa. Sannan gashi abin da ke ƙara ba mutane haushi shine kuma ko da wani lokaci wayannan mutane sukan fito ƙuru-ƙuru su kirarin cewa lalle su musulmai ne, alhalin wannan abu da suke na ta'addanci babu wani abu da ya haɗa shi da musulunci, domin ko da wani lokaci shi musulmi lalle yana kyamar ɗan ta'adda, kuma duk lokacin da ya ga ana ta'addanci lalle shi musulmi baya son haka nan. Amma kuma su wayannan munafukai sai su zo su yi ɓanna, kuma sai su danganta kansu da musulmai. To shi yasa kuke ganin ko ya abu yanzu ya taso a kudancin Najeriya, dan abu kaɗan in amma arnan nan sai ka ji sun ce lalle musulmai ne suka yi musu, wanda kuma musulmai daban, yan ta'adda daban. Domin ko su a yankin kudancin Najeriya sun san akwai ɓata gari, kuma daga cikin su akwai wanda ake kira da Nnamdi Kanu, wanda ya ce lalle sai an raba wannan ƙasar tamu Najeriya, wanda kuma da ƙarshe kuna ganin sanadiyar haka tun cikin tsohon mulkin shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari, wanda kuma gwamnati ta kama shi a wannan lokaci aka tsare shi, inda aka ci gaba da shari'a, wanda kuma a ƙarshe ba a yanke mishi hukunci ba sai cikin wannan mulkin na Bola Ahmed Tinubu, inda a ƙarshe aka yanke mishi hukuncin ɗaurin rai da rai a gidan yari, wanda kuma kowa dama ya san abin da wannan mutum yake ta'addanci ne. Amma kuma a wancan lokaci aka samu wasu Yarbawa wanda ke shugabanni ne ma a wannan yanki kuma suka ci gaba da goyon bayansa. Amma yanzu tunda an riga an yanke mishi hukunci, kaga dole su haƙura, wanda kuma a ƙarshe Atiku saboda neman ƙuri'a har cewa shi ma a saki wannan ta'adda, wanda kuma san cewa wannan abin ɗan ta'addan ne yake ba daidai ne ba. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha ta ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai like. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Suna ta sauƙi lalle da jami'an suka zo aka zuba su a mota, mutum 20, mutum 20 ba ɗaya. Ɗayan a nan aka mai jana'i da shi.
Ok, mutum 19 suka kwasa, yanzu ɗaya ne aka rihe a nan. Kace sunanka?
Abbas Kasim.
To, kai ɗan cikin garin Doma ne?
Ni a ga nan ma a yanzu haka Doma nake.
A me ya faru yau da rana? Mun ji wani labarin cewa an zo an yi ta'addanci. Me ya faru a garin?
Lallai gaskiya mun fita aiki, muna cikin aiki can wajen yin zaiko, sai muka ji harbe-harbe ake yi. To bayan kuma mun matso gari mun zo, wasu wanda suka dan fita waje haka shine suka ce mana lallai mutanen ne sun ka zo cikin gari, dan da suka zo ma har gaggaisawa aka yi da su haka.
Ok, alamun ba wani abu ba ne suka zo yi?
Yau alamun ba abin da ya kawo su. To kuma zuwa can kawai suka kama harbin mutane, suka tattara mutane, suka ɗaɗɗaura wasu da suka sai suka fitar su wajen gari haka. Mutum bakwai. Ya suka harbe su a nan. Allah sa mutum shida a nan suka rasu, mutum ɗaya kuma bayan kuma abin ya lafa aka zo aka same shi. Kuma a cikin garin ma sun kashe mutane haka da dama. Kuma bayan mutane duk sun fita waje wasu ana ta gudu ana neman.
Nawa ake tunanin sun kashe a wannan harin da suka kawo?
Wallahi mutum 20 ne lallai.
Mutum 20 ne.
Wa'inda muka gani, amma sai dai goma za a ƙara duba gawakin saboda wasu duk a waje aka kashe su.
Waɗanda aka kashe maza ne ko mata ko gaba ɗaya ne aka suka haɗa suka kashe?
Baki ɗaya maza ne ma, ba mace ko ɗaya, kuma a ciki karkace akwai yaro daga dattawa.
To ya yanayin garin Tafoki yanzu, wai garin Doman take yanzu?
Dai ma gaskiya dai ga munan yawanci ma mutane dai ga munan gaskiya dai a hargitsa ma dai don ko gida ma da za a kwana domin Allah dan abin da
Bayan abin ya faru an samu shigo jami'an tsaro sun kawo ɗauki?
Jami'ai sun zo, amma lokacin da suka zo sun fita, ai mun ga jirage an turo.
To yanzu ya garin yake ciki, akwai ya tsaro yake a garin?
A gaskiya ba jami'i ko ɗaya.
Duk ku ne kuma duk kun dawo cikin gidajen ku?
Gaskiya duk mu ne, amma mu din ma dai gaskiya wasu kafin hida ta fita ba, ai ba la ya sakaki a ce za a kwana gida ba yanzu.
To su wanda aka kashe ina garwakin nasu suke?
Suna Tafoki lalle, da jami'an suka zo aka zuba su a mota mutum 20, a mutum 20 ba ɗaya. Ɗayan a nan aka mai zana'i da shi.
Ok, mutum 19 suka kwasa, yanzu ɗaya ne aka rihe a nan Tafoki.
Hannun jami'ai suka tafi da su Tafoki, za a je a masu, sun ce da daman za